'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka gani a title cewa mutanen Nijar sun yi ƙarata. Subhanallah. Ni aka yi ƙara saboda na wa mutanen Nijar wani laifi wanda a wajen mutanen Nijar laifi ne babba. Kun san ba Allah kaɗai ba, hatta ɗan adam yana da wani laifi da ba a yafe masa. Abu ne sananne, duk mutumin da zai fito social media ya magana a kanka, ya faɗi abu na ɓatanci ko na cin mutunci, to yana cikin abin da zai wahala zuciya ta kasa haƙuri. Laifin da wa mutanen Nijar ne yasa aka samu wasu sun yi ƙarata akan abin da na furta a social media. Me ya rage mani sama da in fito in ba da haƙuri? Domin duk mutumin da kawa laifi, shari'ar musulunci ta ba da umarni da ka fito ka ba shi haƙuri, ka nemi yafiya. Haka shari'a ta nuna mana. In ko baka nemi yafiyan mutum ba, ba mamaki ranar gobe alkiyama sai Allah ya muku hisabi. Ni kuwa ba na so a tsaida ni, domin ban san gwargwadon ɗaruruwan mutanen Nijar wanda suke biye da ni a wannan channel ba. Waɗanda suke ganin program ɗina, waɗanda suke mini comment, su mini like, ta yi ma wasu har downloading suna yi. Kaga in har na cutar da su, na cutar da waɗanda suka aminta da ni ne. Cutar da waɗanda suka aminta da kai jinsi ne na cin amana da saɓa alƙawari. Babu shakka na faɗi kalmar da bata yi wa mutanen Nijar daɗi ba. A shirin da na gabatar a jiya game da ainihin 'yan uwanmu da 'yan ƙungiyar Amotekun na Yarbawa suka kashe a yankinsu, wanda mun bayyana cewa sun kashe wasu dattijai waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a cikin gonaki, da cewar waɗannan dattijan kidnappers ne. To, a lokacin da na yi maganar, na nuna zafi sosai da sosai akan abin da ake mana na zalunci a Najeriya. Kuma magana ce ta gaskiya, a ƙasar mu Najeriya ana ba a wa 'yan arewa adalci. Idan aka ce an kashe wani musulmi a arewacin Najeriya, za ka ji shiru. In ma ka ci sa'a ka ji abin a social media, kuma ba zai yaɗu yadda ya kamata ba. In kuma ya yaɗu, ba wani mataki da za a ɗauka. Amma idan aka ce yau an kashe Kirista, musamman ɗan kudancin Najeriya, to wallahi ba wai iya Najeriya ba, sai ka ji duk wata tasha mai faɗa a ji da wacce bata isa ba tana magana akan wannan kisa da aka yi wa Kiristoci. Ku duba abin da ya faru akan mutanen da aka kashe a fitinar EndSARS, wanda aka samu gwamnatocin a Turai ƙasashensu daban-daban suna wa Najeriya gargaɗi akan a ɗauko, har da Amerika, a ɗau mataki akan jinanan waɗannan mutane da aka zubda. To jin ciwon irin wannan abu da ake mana ne ya sa na fito ne magana. Na ce dan me idan an kashe namu mutane za su yi shiru, amma idan nasu aka kashe sai a yi magana? Abin baƙin cikin, abin takaicin, har ma fa da manyanmu na Najeriya, manyanmu na arewa kai, wallahi za ka ga ba su fiye fitowa su ce ba a kyauta. Hatta shi kansa shugaban ƙasa akwai maganganu da yawa a kansa game da in an yi abu akan 'yan arewacin Najeriya sai ya shiru, amma 'yan kudu ne sai ka ga ya tashi hankalinsa ya fito ya bayyana ba za su lamunci irin wannan ba, a gaggauta ɗaukar mataki. A irin wannan ne yasa na ji ciwo, nake cewa shin mu ba 'yan Najeriya ba ne? Ko ku haurowa muka daga Nijar? Wannan lafazin shine bai wa 'yan uwa mazauna ƙasar Nijar daɗi ba, amma ku kwantar da hankalinku, al'amarin mai sauƙi ne, lamarin ai bai kai ga a tashi hankali kamar haka ba. Duk wanda ya dubi Nijar ya san cewa ƙasa ce mai daraja, ƙasa ce mai girma, tana cikin manya-manyan ƙasashe na Afirka. Kuma ma ko da ƙaramar ƙasa ce, ai matsayinta na ƙasar musulmi, domin kamar yadda Najeriya take, musulmi su ne majority, yau ai Nijar ma musulmi su ne majority. Ta ya za a yi ƙabilanci irin na Yahudawa wanda suke yi na bambancin ɓangaren yanki da yanki ya ɗebe ni, har in riƙa fifita, in riƙa faɗin maganganu marasa daɗi akan Nijar? Hashaya an af'ala dhalik. Ku sani cewa ni a wajena Nijar ƙasa ce mai daraja. Asali ma inda a ce Allah ne bai sa na taɓa faɗi a social media ba. Amma a yanzu a cikin wannan program abin da nake faɗi, akwai wanda sun zauna da ni sun sha ji na yabi mutanen Nijar. Nakan ce mutanen Nijar karimai ne, mutane ne da suka san ƙimar mutane, suna da dattako, kuma a ɗabi'ar mutanen Nijar suna da tawazi'u. Zai wahala ka ga mutumin Nijar yana da jiji da kai da isa da raina wani, kuma ko da ya zama wani abu a duniya. Iya wannan yabon da na yi muku a gaban ba a gaban idon ku ba kaɗai ya wadatar. Ba mamaki lafazi na cewa daga Nijar muka hauro ya yi ciwo a zuciyar wasu ne, duba da irin baƙaƙen kalamai da 'yan Najeriya suke wa 'yan ƙasar Nijar a baya. Domin in ba ku manta ba, a shekarun baya ƙasar Nijar ta faɗa cikin wata matsala ta tattalin arziki.
Wanda wannan matsalar ta bayi ga shigowar da yawa daga cikin 'yan Nijar Najeriya domin nema wa kansu mafita. Wanda mafi yawan waɗanda suke shigowa ɗin suna shigowa ne da Damagaran da dai sauran garuruwa da suka fi kusa da Najeriya. Wanda wasu su ma suna dab da boda, kawai tsallakowa za a yi a shigo Najeriya. Kaga kenan wayancan mutane 'yan cirani da suka shigo Najeriya daga Nijar su suka sa aka wayi gari 'yan Najeriya in sun tashi aibanta ɗan mutum sai su ce ai haure ne daga Nijar. To waccan kalma ni na ma manta da ita. Kun san abin da ya mantar da ni waccan kalma? Halin da Najeriya ta tsinci kanta a yau. Kusan Najeriya ta shiga matsalar da a yau babu da harshen da za mu iya gorantawa ɗan Nijar akan matsala irin waccan. Yaushe rabon da in ji an ce 'yan Nijar kaza, 'yan Nijar mayunwata, an daina. Domin mu ma ɗin mun gani, domin ai dama sunnar Allah ce, yau a ji daɗi, gobe ba a ji daɗi ba. In yau ka ga waninka yana shan wahala kana masa dariya, ba mamaki kai ma your turn is coming. Za a waye gari kai ma abin lokaci zai zo kanka. To yanzu gashi lokaci ya zo kan 'yan Najeriya, kuma mun ga abin da ya faru akan 'yan Ghana. Ai da su ma sun shiyo haure sun shigo Najeriya. Sun shigo Najeriya, kuma daga baya Allah ya gyara musu ƙasarsu suka koma. Kamar yadda mu ma 'yan Najeriya yanzu akwai masu shiga ƙasashe irin su Chadi da sauransu, kamar su Libya don neman kuɗi da sauransu, har da Nijar ɗin ma, wanda za su yi sufuri su je su dawo, wanda ma sun tare a can Allah ya yi zaman su a can. Kamar yadda mu ma an samu 'yan ƙasar Nijar sun zo Allah ya zaman su a nan. Don haka kar ku sake 'yan Nijar ku zaci cewa na faɗi mummunar kalma a kanku. Ba a'a, ba haka ba ne ba. Kun muni kuskuren fahimta, ni ba haka nake nufi ba. Ya rage wani ya ce to me kake nufi in ba haka kake nufi ba? Amsar da zan ba da ya ku 'yan uwana shine abin da nake nufi cewa daga Nijar muka hauro. Idan muka duba za mu ga cewa yanayin da ake ciki yanzu a duniya, yadda Yahuda suka kekketa da ai Nijar da Najeriya ƙasa ɗaya ce. Tun da suka raba, Nijar ta tafi can, Najeriya ta taho nan, ai kaga ba ƙasa ɗaya ba ce. To tsari ne na ƙasa da ƙasa, kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi ne a cikin ƙasarsa. Ko da a ce an ba wa baƙo damar ya shigo wannan ƙasa, amma ba shi da haƙƙi daidai da na 'yan ƙasa. To a ɗabi'ar mutane sukan nuna son kai akan wanda ba ɗan akan ɗan ƙasarsu saɓanin wanda ba ɗan ƙasarsu ba. Matakin da za a ɗauka akan wani mai laifi idan ya taɓa ɗan ƙasa galibi ba daidai yake da in ya taɓa wanda ba ɗan ƙasa ba. Wannan kuma ba iya Najeriya ba. Asali ma zan ce Najeriya tana da adalci ta wannan fuskar. Domin a Najeriya ne za ka ga ɗan wasu ƙasar ya shigo Najeriya ya samu gindin zama. Kamar yadda yanzu ni na yi imani yadda 'yan Nijar suke da yawa a Najeriya, babu 'yan Najeriya da yawa a can. Ba wai dan wani abu ba, a'a, sai dan kasancewar tsarin mulkin ba ɗaya ba ne. Dokokin da sharuɗan ba ɗaya ba ne. Ƙasar mu Najeriya ita ce ƙasar da aka mai da ita duk wanda ya shigo yana iya zama ɗan ƙasa. Domin akwai su da yawa ba za su ƙirgu ba. Da yawa ba za su ƙirgu ba. Akwai 'yan Nijar, akwai 'yan Chadi, akwai 'yan Ghana, 'yan Libya, kai a Najeriya fa akwai Turawan Amerika, akwai na Ingila, akwai na abin nan Kamaru, sannan akwai mutanen China sun kafa kamfanoni, akwai na Indiya suna nan sun zama 'yan Najeriya. Kuma da yawa irin waɗannan baƙin ana gatanta su sosai, gwamnati tana ba su tsaro ma don kada wani abu ya faru a matsayinsu na baƙi, wanda zai wuya ka je ƙasar da take iya lamuncewa hakan irin Najeriya. Ku duba Saudiya, galibin masu zuwa Saudiya daga ainihin wato Afirka za ka samu galibinsu ba sa wuce mafi yawa 'yan Najeriya, Nijar, Ghana da sauran dai ƙasashen da suka fi yawan musulmai. To ya za mu ce mu kuma game da 'yan uwanmu da suka je can? Ai kaga ba za mu ce ba za mu so a wulaƙanta su ba. A'a, magana ce ta cewa ɗan ƙasa yana da haƙƙin da wanda ba ɗan ƙasa ba shi da shi. Shi yasa na ce mu daga Nijar muka hauro ba 'yan ƙasa ba ne? Ma'ana wanda ba ɗan ƙasa ba galibi ai shi ake nuna irin wancan san kan a wasu ƙasashen. Shi yasa ne waccan tambayar ba wai dan na rena mutanen Nijar ba. Ina ƙara maimaita wannan. Mutanen Nijar kuna da daraja. Da haka kun kawo ƙara ta wajena domin ba wai zuwa aka ke kai daga 'yan sanda ko wani abu, a'a, ni aka kawo wa ƙarar kaina. Maganganu da yawa na gani na comment nasu wanda na so in sassa muku ku gani, to na ga ba fa'ida a ce dole sai an nuna. Almuhim dai an kawo ƙara, 'yan Nijar sun yi ƙorafi, na faɗi maganar da bata yi musu daɗi ba, to don Allah ku yi haƙuri, wallahi alkhairi nake nufi ba sharri ba. Na gode. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Alfurqan wal Huda TV domin samun muhimman shirye-shirye waɗanda za su amfanar da ku a rayuwarku ta duniya. Muna sa rai su amfanar da ku a rayuwarku ta lahira insha Allahu ta'ala. Na gode. Allah ya bar zumunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.